New Dawn Television Network ta sashen Hausa ke muku barka da warhaka. Maraba da zuwa New Dawn Baptist Church sashen Hausa, masujadan ba da shaidu. Tana da shirye-shirye masu kayatarwa kamar haka: wa'azin kalmar Allah, koyar da magana Allah tsantsa, adoyi masu sauya al'amura, shawarwari masu gamsarwa, ‘'yantaswa da kubtarwa. To yanzu dai idan masu bi za su tuna, ranar Lahadi da ta gabata mun kammala wata na mambobi inda muka mori kan magana kasance mai ba da ‘ya'ya ta wurin bawansa Reverend Henson Amadiko, inda ya ƙarfafa cewa
duk wanda ya zama memba na ikkilisiya da yana da cikakken ƙoshin lafiya, to babu shakka ana buƙata ya ba da 'ya'ya. Abu na biyu, asiri na ba da 'ya'ya, ka ajiye girman kai, ka ajiye fahariya. Dole ne mu ajiye duk wani abin da ba shi ga jikin Kristi ba, abin da ba mu koya a wurin Kristi ba, kada mu a matsayin 'ya'yan Allah mu yi irin wancan. Abu na uku, idan muna cikin Ubangiji, babu shakka zai yi farin ciki da mu domin muna ba da 'ya'ya. Abu ɗaya da zai bambanta mu da al'ummai shine halayenmu. Amma in aka taɓi halin wani a nan, sai ka gan a coci daban, a gida daban. A'a, wannan ba daidai ba ne. Inda aka ganka a coci, ka zama haka a wurin aikinka.
Idan kuna so ku ji dukan wa'azin, sai ku nema a shafukanmu na sada zumunta, YouTube, Facebook da TikTok. Ni ne mai suna Amos Joshua Margwa da zan kawo muku labarinmu na yau. Kada ku manta, kowace ranar Lahadi muna da hidimomi kamar haka. Ana fara binciken littafi mai tsarki da ƙarfe 9:30 na safe da kuma ikkilisiya cikin sujada da ƙarfe 11 na safe, sai kuma zumuncin unguwa da ƙarfe 5 daidai na yamma. Idan Allah ya kai mu ranar Laraba mai zuwa da ƙarfe 6 na yamma, za mu yi sujadar tsakiyar mako wanda maza da mata za su yi sujada daban-daban domin koyaswa ta musamman. Sai mu gayyaci wasu. NDBC Victoria Island za ta yi bukin cika shekara 20 da kafawa. Ana shirin gagarumin biki, ana kira ga dukkan kungiyoyi da su ci gaba da shirye-shirye domin wannan rana. Bari Allah ya kai mu, amin. Kungiyar mawakan bishara Global Mission Singers sun fara makonsu ne na jaddadawa tun ranar Juma'a da yamma. Yau kuma muna da baki mawaki a tsakaninmu da babban bako mai wa'azi, Pastor Paul Peter. Muna murna da zuwanku. Kungiyar drama suna sanar da shiri domin wasan kwaikwayo wato stage drama a watan nan Oktoba. Idan kuna so ku kasance a cikin wannan shiri, sai ku tuntuɓi Bro Ishaku Yohana ko Bro Geoffrey Paul. Sauran shirye-shiryenmu suna nan kamar haka. Muna da kungiyoyi da zumuntoci da ke ba da zarafi ga kowane ɗan ikkilisiya wajen bayyana hidimarsa. Kofa na nan a buɗe domin duk wanda yake so ya haɗa kai cikin waɗannan kungiyoyi. Da wannan ne muka zo ga ƙarshen labarunmu na yau. Sai ku biyo mu a shafukanmu na sada zumunta, YouTube, Facebook da TikTok. Don yin haka sai ku neme mu a NDBC VI Hausa, sai ku danna mana subscribe, like, share da comment. Sai mu shirya zukatanmu a gaban Allah, yayin da Allah zai magana da mu ta wurin wakoki, addu'o'i, shaidar godiya da abincin ruhaniya. Bari mu gama sujada lafiya.